بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da arzikin saduwa a wannan wuri mai albarka, masallacin jami'ar ATBU da ke Bauchi. Darasi na 12 a yau 13 ga watan Ramadan shekara 1446, wanda ya dace da 13 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, inda muke karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa daga cikin wannan sura mai albarka, Suratu Bani Isra'il ko kuma Suratul Isra. Yau za mu tashi daga aya ta 18 zuwa abin da ya sawwaka insha Allah. Man kana yuridul ajila. Man kana yuridul ajila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد.
نعم.
ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
نعم.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن
نعم.
فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك.
نعم.
وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wanda rayuwar gaggawa ta duniya yake so, ajjalna lahu fiha ma nasha, za mu gaggauta masa a cikinta irin yadda muke so, liman nurid, hakan ma ga wanda muka ga dama. Thumma ja'alna lahu jahannam, sannan sai mu sanya jahannama gare shi, yaslaha, wadda zai shiga cikinta, mazmuman, yana matsayin abun zargi, madhuran, abun kora daga rahama. Wa man arada al-akhirah, amma duk wanda lahira ya nufata, wa sa'a laha sa'yaha, kuma yayi mata aiki irin aikin da ya dace da ita, wa huwa mu'min, alhali yana matsayin mumini, fa ula'ika kana sa'yuhum mashkura, to waɗannan kan aikinsu ya zama abun godewa. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula min ata'i rabbik. Allah ya ce duka ɓangarorin biyu muna basu, Muna kyautata musu, wannan mu ba su, waɗancan ma mu ba su. Min ata'i rabbik, daga baiwa da kyautar Ubangijinka. Wa ma kana ata'u rabbika mahzura, kyautar Ubangijinka ba a bar yi wa rowa bace. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce yi dubi mana kaga yadda muka fifita waɗansu su akan waɗansu. Walal akhiratu akbaru darajat. To wannan zai baka izina akan cewa ka sani lahira tafi hakan yawan wato girman matakai, wa akbaru tafdila, kuma tafi girman falala da kuma matsayi da fifiko. Waɗannan ayoyi ayoyi ne masu muhimmanci ƙwarai da gaske akan darasi daga cikin jigajigan darussan wannan sura. Shi ne karantar da mutum haƙiƙanin wannan duniya. Tun a cikin gabatarwa dama mun faɗa, yana ɗaya daga cikin manufofin wannan sura shine ta koya maka haƙiƙanin ya duniya take, sannan yaya mutane suke a cikin wannan duniya wajen neman ta da biɗarta, sannan yaya kuma haƙiƙanin lahira yake, yaya kuma mutane suka kakkasu wajen biɗarta da nemanta da yi mata aiki. A ayoyin da suka gabata Allah ya yi matashiya wanda da su za ka ƙulla wannan aya. A baya Allah ce man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla. Kaji kashin mutane biyu. Sai Allah a nan ma sai sake raba mutane kashi biyu, man kana yuridul ajila da kuma wa man arada al akhirah. Kaga kashi biyu kenan. Sannan Allah yana magana akan haƙiƙanin ɗan adam ne, wanda muka ce ɗaya daga cikin jigajigan manufofin wannan suko, abin da wannan sura ke karantarwa shine bayani akan haƙiƙanin ɗan adam da ɗabi'unsa akan duniya ko akan harkar lahira. A baya ai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana dangane da ɗan adam cewa shi ɗan adam wato wa yad'ul insanu bishar du'a'ahu bil khair wa kana al insan. Allah ya bayani akan ɗan adam da yadda ɗabi'arsa take dangane da kwaɗayin abin da yake so. Tsananin kwaɗayinsa da abin da yake so zai iya sa ya yi gaggawar nema wa kansa sharri a gurbin da zai nema wa kansa alheri. To shine Allah yake gaya mana ɗan adam ɗin ya kasu kashi biyu ne, kamar yadda ya fara faɗa a manihtada da kuma wa man dalla. To shine Allah a nan ya ce mana a cikin mutane man kana yuridul ajila, bi ma'ana man kana qasduhu wa talabuhu wa hammuhu al'ajila, wanda asalin manufarsa da himmarsa da ƙoƙarinsa duka akan duniya ya kashe ƙarfinsa, bai da wani target, bai da wani objective a rayuwa sai kawai ya cimma manufofinsa na rayuwa, wannan al'ajila, wannan rayuwa ta gaggawa. Bi ma'ana man kana hammuhu wa qasduhu talabal hayati al'ajila wa talabal manfa'ati al'ajila wa talabal wato abin nan al'ajila. Al'ajila ita ce wannan rayuwar ta gaggawa. An kira ta ajila li'annaha faniyatun wa ghairu thabita, rayuwa ce wadda ba za ta tabbata ba. Don haka tana ta gaggawa ne a gama a watse sai kuma a koma wata rayuwar. Shi yasa Allah ya kira ta al'ajila. Ɗaya rayuwar kuma ita ce al'akhira, ita ce wadda ta zo daga baya. Kalla bal tuhibbuna al'ajila wa tadharuna al'akhira. Man kana yuridu al'ajila da kuma wa man arada al'akhira. Kaga rayuwar guda biyu ce. To shine Allah ya ce wanda manufarsa da burinsa da duk ƙoƙarinsa ya ƙare ne akan duniya kawai, ya neme ta a wajen arzikinta, ya neme ta a wajen mulkinta, ya neme ta a wajen iliminta. Mulkin duniya ya dame shi, bai damu da mulkin lahira ba. Duk wanda yake son lahira lalle ya so babban mulki da baya karewa, wanda babban mulkin lahira sai an shiga aljanna. Aljanna kuwa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wanda kuma yake neman arziki, arziki na ƙarshe, to arziki na tabbas yana wurin Allah, shine arzikin cikin aljanna. An fahimta ko? Sannan kuma abin nan wanda kuma yake neman ilimi, ilimi na haƙiƙa shine ilimin sanin addini da sanin Allah da sanin lahira. Amma wanda iliminsa ya zama iya duniya kaɗai yake nema, Ya nemi ilimin duniya, ya kware, ya san wace ce, ya san wane ne, ya san can, ya san nan, ya san da, ya san yanzu, ya san komi akan al'amura na binciken duniya da kimiyyarta da zamantakewarta da tattalin arzikinta. Duk wannan ya sani, amma bai san komi akan lahira ba. Wannan shi ne man kana yuridul ajila. An fahimta? Sannan wanda tunaninsa kuma shine success a rayuwa, blissful life a rayuwa. Ya zai yi enjoying din wannan rayuwar, ya zai ya gyara wa kansa, ya yi fashioning ɗin kullum damuwarsa kenan. Shine man kana yuridul ajila. Sannan abubuwan da ake samu a duniya na daga dukiya da 'ya'ya da abin da aka ƙawata wa mutane a rai shine damuwarsa. Zuyina linasi hubbu shahawat, abubuwan da zuciya ke sha'awarsu. Minan nisa, mata, damuwarsa kenan. Wal banin, 'ya'ya, damuwarsa kenan. Wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda, kuɗi, damuwarsa kenan. Wal khailil musawwama, abubuwan hawa su ne damuwarsa. Wal an'am, dabbobi. Wal harth, gonaki da noma shine damuwarka waɗannan. Zalika mata'ul hayatid dunya, wannan shine jin daɗin rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab, a wurin Allah ne akwai kyakkyawar makoma. To waccan husnul ma'ab shine al-akhirah, wannan kuma zalika mata'ul hayatid dunya shine man kana yuridul ajila. An fahimci wannan? Sai Allah ce duk wanda ya zama bukatarsa da burinsa da himmarsa ita ce kawai ya zai duniyarsa ta yi kyau, baya damuwa da ya lahira za ta yi kyau. Ajjalna lahu fiha ma nasha, za mu gaggauta masa a cikin ta ɗin abun da muka so. Liman nurid, ga wanda muka ga dama. Bi ma'ana nu'tihi ko kuma nu'tihi ma qasada wa ma hamma ilaihi, duk abin da mutum ya so za mu bashi. Lakinnana la nu'tihi illa ala hasabi ma taqtadihi al-mashi'atu wal iradatu min Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba za a bashi ba sai yadda Allah yake so. Yadda Allah yake so ku shi zai determining waye za a bawa, ba duk wanda ya nema ba ne zai samu. Shine liman nasha. An gane ko? Sannan kuma in muka zo bayarwa nawa za mu bayar, shi kuma ma nasha. Neman duniya dole sai ka ci jarabawa biyu kafin ka samu, ba dole ne kuma ka tsallaka duka biyun ba. Shine idan Allah ya tashi rabawa ba kowa zai bawa ba. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard, da Allah zai bara ya saki arziki kowa ya samu, da mutane duniya za ta lalace. To sai Allah ya ce yunazzilu bi qadarin ma yasha, yana bayarwa ne kaɗan kaɗan da gwargwadon yadda yake so. To shine liman nuridu, wanda Allah ya ga dama. Kuma Allah ne kaɗai yake da taskar ya rubuta sunan wane cikin masu arziki, sunan wane cikin talakawa. Kuma Allah ya riga ya rubuta tun kana cikin mahaifiyarka da wata 4. Kuma ba wanda ya isa ya ƙara maka kwabo a cikin abin da Allah ya budgetin zaka samu a wannan duniyar. Shi yasa ya ce liman nasha, sai wanda muka ga dama. Shi yasa yawan nema ba shi yake sa a samu ba. Sannan kuma shi ma wato ajjalna lahu fiha ma nasha, shi ma mun so sai yanda muka ga dama mu gutsura ma. Za mu iya baka, amma ba dole mu baka irin nawa ne ba. Sannan za mu iya baka, amma ba dole mu baka lokaci guda da wane ba. Sannan za mu iya baka, amma ba dole mu baka yawan adadin kuma ya kai irin na wane ba. Za a iya samun bambanci akan wani irin nau'i. Wannan a bashi tsabar kuɗi, wannan a bashi gidaje, wannan a bashi ababen hawa, wannan a bashi wacece, kowa da irin abin da Allah ya ga dama zai bashi. Tunda abin da aka ɗura muku kuke so ai ba iri ɗaya ba ne. Minan nisa wal banin wal qanatiril muqantara min adh-dhahabi wal fidda. So kowa akwai abin da Allah ya ga dama zai bashi cikin abubuwan da ake bukatan nan. Sannan idan mun zo bayarwa kuma a yaushe za mu bayar? Akwai wanda za a bashi tun da wuri, akwai wanda zai daga baya za a bashi, akwai wanda zai daɗe yana jan zarensa, akwai wanda yana bashi kuma daga baya sai lahira kuma sai ta ce salamu alaikum, amma dai an bashi ai. Don haka Allah ne yake determining yaushe kuma nawa kuma wawa. Ajjalna lahu fiha ma nasha liman nurid, kuma ga wanda muke so, abunda muka ga dama kuma wanda muka ga dama. Wannan shi ne yake nuna maka cikan mulkin Allah.
Thumma ja'alna lahu jahannam. Bayan rashin tabbas akan zai samu ko ba zai samu ba, sannan rashin tabbas akan wato yaushe za a bashi kuma nawa za a bashi, to sai kuma a zo kuma a ƙarshe kuma zai yi asara, domin wannan idan aka bashi ya ci, to fa ya ci rabonsa ya ƙare. Thumma ja'alna lahu jahannam, sannan za mu sanya masa wutar jahannama, yaslaha, wanda zai shiga cikinta. Yaslaha a salyu shine ka shiga cikinta ka yi tsundum sai ta kewaye ka ta ko ta ina. An fahimta? Shine ka shiga cikinta ka fada sai ka yi tsundum kamar yadda ake shiga cikin ruwa a nitse, haka zai shiga cikinta sai ya nitse a cikinta. Fatuhitu bihi min jami'i jawanibihi, ta kowane ɓangarensa, ta sama da ta ƙasa. Shine wa ya'tihi al-mautu min kulli makan, ta ko ta ina azabar da za ta iya sa a mutu ta zo masa, wa ma huwa bimayyit, amma ba zai mutu ba. Wannan shine yaslaha, zai shiga cikin ta tsundum, mazmuman, abin zargi. Azzammu shine allawmu ko almalam, yana matsayin malum, kamar yadda a can gaba zai ce maluman mahsura ko maluman madhura, to nan sai ce maluman, abin zargi. Madhura shi kuma matrudan muba'adan min rahmati wal baraka wal janna, wanda aka yi nesa da shi, aka kore shi, aka kuma yi tir da shi daga hanyar aljanna da samun rahama. Don haka yayi asara biyu. Na farko shi abin zargi ne a wurin Allah, Malam Ibn Usaimin ya ce da ma wurin halittun Allah. Sannan kuma madhura, kuma abun kora daga rahamar Allah. An san masa abun duniya a nan kamar irin yadda ake wa kaza idan tana da kwaɗayi, kwaɗayinta ya sa aka kashe ta, kwaɗayinta ya sa aka zuba mata sai ta zo tana cakara, aka zo aka kama ta. Bera idan ana so a kashe shi, kwaɗayinsa shi zai kai shi cikin tarko. To shi ma ɗan adam za a watsa masa ne da ake sawa bera, sai ya zo ya kama, daidai ya zo ci ɗin nan kuma sai a kama shi. Shine ma'anan ja'alna lahu, an bashi, amma da ya zo ci kuma sai aka kama shi, sannan ya shiga cikinta kuma da abin da yake cin ai bai shiga ciki gaba ɗaya ba, amma da ya zo aka kama shi kuma sai ya shiga cikin halaka gaba ɗaya. Madhura kuma an yi nesa da shi daga rahamar Allah. Wannan ayar tana daidai da ayar cikin suratu Hud, man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Wanda yake son duniya da rayuwar duniya da ƙawar duniya da jin daɗinta da duk abin da ke sa mutum ya ji ya yi tinƙaho, ya mori, ya ɗanɗane romon jin daɗin duniya, Allah ya ce yana wurin Allah. In Allah ya ga dama sai ya baka. Shine man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, sai mu iya cika masa iya aikinsa, iya a nan ya kare. Wa hum fiha la yubkhasun, kuma Allah ba zai tauye masa komai ba, sai a bashi, saboda abun duniya a wurin Allah ba komai ba ne. Amma fa su sani ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, waɗannan sun cinye iya rabonsu, saboda in aka ba su a can duniya, a lahira sai a ce musu azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha, kun ci rabonku a duniya kuma kun more, kun ci kun cinye. Fal yawma tujzauna azabal hun, yau kan za ku ga wulakanci, za ku ga tozarci, za ku ga kaskanci. To shine laysa lahum fil akhirati illa an-nar, ba sa da komi da ya rage na rabonsu, sun cinye a duniya, sai a lahira sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malu. Idan kana neman rayuwa ta nan duniya, akwai ta auren Allah. Shine wannan aya take ce mana. In kana neman lahira ma akwai auren Allah. Man kana yuridu thawabad dunya fa inda Allahi thawabud dunya wal akhirah. Wanda rayuwarsa duniya ya damu da ita, ka sani lahira ma tana hannun Allah ne, duniya ma tana hannun Allah ne. Wa kana Allahu sami'an basira, Allah yana jin ku yana ganin ku. Man kana yuridu harthal akhirati nazid lahu fi harfi wa man kana yuridu hartha dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Wanda bukatarsa ita ce Shukar duniya, gonar duniya ce ta dame shi, ya girbi kayansa ya cinye a nan duniya, shine harsar duniya. Allah ya ce za mu bashi, sai ya ci ya cinye. Wa man kana yuridu harsal akhirati nu'tihi minha wa ma lahu wa man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harthi, sai mu masa ƙari har da riba, sai ya samu ya girba a nan duniya, sannan ya samu a lahira. Wanda kuma ta duniya kaɗai yake so, to za a bashi ita, amma a lahira bai da rabo. Haka duk wanda zai nema ya nemi lahira. Wa mal hayatu wa ma hadhihi al hayatu dunya illa lahwun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Allah ya ce wannan rayuwar duniyar ba komi bace sai dai rudi da wasa, yaudara ce da wasa. Irin yadda kake ganin abun yaudara yake yaudarar yara, idan ana busa wani abu sai su je da gudu suna ta bi, amma a cikinsa babu komi. Za su je su gaji ne, ana ta bura suna ta bi. Duk inda abun wasa yake da abun yaudara, yara suna so su yi ta bi, su je suna ta kallo, in suka da kuma ba su ribata da komi ba. Wala'ib da kuma abun wasa wanda shi sharholiya ce a iya lokacin zaka gama, amma bayan an gama kuma menene amfanin da ka tashi da shi bayan an gama wasa? Babu shi, ya ƙare. To haka ita duniya take, za a ci moriyarta a lokacin da ake cin kasuwarta, a lokacin ne take burge ka, amma tana gamawa kuma ta zama kamar yadda in an gama wasa ka sake komawa yadda da kake. Law kanu ya'lamun, ina ma da mutane sun sani. Ga mutane a cikin duniyar suna ta bincike a kanta, amma har yau ba su gama gano ta ba. Ba a taba samun lokacin da ɗan adam ke bincike akan duniya irin yanzu ba, amma ba a taba samun lokacin da mutum ya kasa gano hakikanin duniya ga ta a cikin Alkur'ani, amma ɗan adam ya kasa gano ta. Lau kanu ya'lamun, ina ma da mutane za su sani, amma iya sanin su ya ƙare akan rayuwar duniya ne kaɗai. Zalika mablaghuhum min al-ilm, iya abin da suka ƙure a iliminsa shine kawai sanin duniya, amma saninta a zahiri ne. Ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, zahirin suka sani, amma haƙiƙanin me take kunshe da shi har yanzu ba su sani ba. Wallahi mutane suna wa duniya ne ganin wasiƙa a kunshe. Kowa yana wasiƙa ka ta iso, ni ma tawa ta iso. Kowa yana ta juyawa, amma bai buɗe ya ga me a ciki ba. Haka muke wa duniya. Wannan mece ce? Wasiƙa ce. Sunan waya a jiki? Tawa ce. Kowa ya sani. Kai taka ya take? Kowa yana faɗan irin yadda tasa take, amma haƙiƙanin me yake ƙunshi a ciki, wannan sai mumini shine ya gane haƙiƙanin wannan duniyar. Wannan shine ma'anar man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha. Wanda duk yake son duniya ta gaggawa ɗin nan, to za mu gaggauta masa bayar da ita ya same ta. Ma nasha'u, iya abin da muka so shi za mu bashi. Liman nurid, shi ba wa kowa ba sai wanda muka zaɓa. Thumma ja'alna lahu jahannama, sannan mu sanya masa jahannama, yaslaha, zai shige ta, mazmuman, yana abun zargi, madhuran, abun kora daga rahama. Mazmuman daga azzammu ne, shine wato zargi da tuhuma. Kuma wannan zargin ba daga wurin Allah ba ne kaɗai, daga wurin mutane. Sai mun zo cikin fa'idoji kwaji wannan. Sai Allah ce wa man arada al-akhirah, amma wanda duk ya so lahira, wa sa'alaha sa'yaha, kuma ya mata aikinta. Wa sa'alaha, bai ce wa sa'alaha ya shiru ba, sai ce wa sa'alaha sa'yaha, ya mata aiki irin aikinta, don ya nuna ba kowane aiki ne irin na lahira ba, sai irin aikin lahira. Lahira ko ba wanda ya san hakikanin lahira sai Allah. Don haka irin aikin da Allah ya ce ai don lahira shi ne kaɗai aikin lahira. Duk aikin lahira da ba a yi shi akan irin yanayin yadda aikin lahira ke karɓuwa a wurin Allah ba, ba zai karɓuwa. Shine aikin da ya zama ya cika sharuɗa, wanda shi kuma ayar gaba za ta gaya mana. Wa sa'alaha sa'yaha, a cikin ita wannan kai za ta gaya mana wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min, kuma ya zama shi mumini ne. Fa ula'ika kana sa'yuhum mashkura, waɗannan suna wanda aikinsu zai zama daidai da sa'yaha, wanda za a gode a ce wannan aikin daidai ne. A nan ne malaman tafsiri da yawa, kaman al-Imam Shaukani a cikin Fathul Qadir, Sannan Dr. Wahbah Zuhaili a cikin At-Tafsirul Munir suka ce wannan ayar da ma waɗansu da suka zo gabaninsu suna nuna maka sa'ayul akhira, asalin aiki na lahira na addini, ba zai taɓa zama ya zama sa'ayaha irin wanda Allah zai karɓa ba sai ya cika sharuɗa uku. Su ne wanda wannan sura ta faɗa, ai wannan ayar. Na farko daga ciki shine mutum ya yi aikin, shine wa sa'alaha sa'ayaha. An gane ko? Ai na farko shine man kana yuridu wa man kana yurid man wa man kana wa man arada al-akhirah, arada al-akhirah ya zama yana da kyakkyawan nufi na cewa yayi ne don yana son ladan Allah akan lahira. Don haka anniyatu salih, anniyatu sadiqa kenan, ko anniyatul khalisa. Na biyu shine wa sa'alaha, shine al'amalu salih, mutum yayi aikin mai kyau. Sannan kuma sai al-imanu sadiq, imani na gaskiya, shine wa huwa mu'min. Sharuɗa guda uku kenan: al-imanu sadiq, imani na gaskiya, wa niyyatu sadiqa ko an-niyyatul khalisa, tsarkake niyya a cikin aiki saboda Allah, da kuma al'amalu salih al-muwafiqu lis-sunna, aiki na gaskiya, aiki na gari wanda ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan su ne wato shurutu qabulil amal wa shurutu sa'i wa shurutu sihhati sa'i lil akhirah. Kafin aikin lahira ya zama mashkur sai ya cika waɗannan abubuwa guda uku da ayar ta faɗa. Shine aradal akhirah, kaga alqastu tayyib kenan, ko anniyatul khalisa, niyya mai kyau, shine aradal akhirah, saboda lahira ya ba saboda duniya ba. Sannan na biyu kuma shine mutum yayi aikin, kar ya zama daga niyya kawai ka tsaya an ce niyyar mumini tafi aikinsa. A'a, niyya da aiki su haɗu dai. Niyya zalla ba ta ci sai an haɗa ta da me? Da aiki. To shine wa sa'a laha sa'yaha, mutum yayi aiki kuma sa'yaha irin aikinta, irin aikinta kuwa shine aikin da ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan wa huwa mu'min, sai mutum ya zama mumini ne. Duk wanda ya aiki amma shi ba mumini ba ne a lokacin da ya aikin, Allah ba zai karɓa ba. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah maɗaukakin sarki ya ce wanda ya aiki nagari Allah yana karɓa ne idan lokacin da ya aikin yana matsayin mumini. Amma duk wanda ya aiki shi ba mumini ba, wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru. Duk kafiri Allah baya karɓan aikinsa. An fahimta ko? Sannan zalika bi annahum karihu ma nazzala Allah fa ahbata a'malahum. Duk wanda ya ƙi abin da Allah ya saukar, kaga ya kafirce kenan, sai Allah ya bata aikin. Don haka Allah ba zai karɓa ba. Kuma ya ce la in ashrakta la yahbatanna amaluka, in kai shirka Allah ba zai karɓi aikinka ba. Sannan Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min. Duk wanda ya aiki mai kyau, namiji ko mace, to kuma yana mumini kafin Allah ya karɓa. Shi yasa ya ce wa huwa mu'min. Haka waɗannan sharuɗa guda uku su ne sharuɗan da dole sai su suke fassara wa sa'alaha sa'yaha, sai ya yi mata aiki wa lahira irin aikin da ya dace da ita. Fa'ula'ika kana sa'yuhum mashkura, waɗannan su ne waɗanda aikinsu ya zama mashkur. Allah ya kira shi mashkur saboda Allah Maɗaukakin sarki, inna Allaha ghafurun shakur, inna Allaha shakurun halim, wa kana Allahu shakiran alima. Allah saboda shukur ɗinsa, idan kai aiki sai ya gode, godewarsa ita ce sai ya baka fiye da abin da ka yi. Shi yasa ya ce man kana yuridu harthal akhirati nazid lahu fi harfi, bai ce za mu bashi ba, sai dai mu ƙara masa. To wannan shine ma'anar nan da ya ce abin nan mashkuran, aiki godaje. Aiki godaje shine wato sai sa'ayuhum wato yakunu maqbulan wa munamman, sannan kuma abin nan allazi yujza ala thawabihi thawaban jazilan kathira, wanda idan Allah ya zo biya zai ba da lada mai yawa akan aiki kaɗan. Mashkura. Sai Allah ce kullan numiddu haula, kullan ai kullan Min alfariqain almadhkurain mimman arada al'ajilata wa mimman arada al'akhirah. Namuddu, kowa muna bashi. Namuddu bi mana nu'ti wa nazid wa nahab. Allah ya ce zai ta bayarwa, ya ta ba wannan, ba wannan, ba wanda zai nema a wurin Allah, Allah yake hana shi wai duniya saboda shi ba mumini ba ko saboda bai bi Allah ba. A kullan kowa ma za mu bashi in dai duniya ce. Shine ma'anar kullan numiddu, bi ma'ana kullan numiddu min ata'id dunya ha'ula'i wa ha'ula, da waɗannan da waɗannan, da wanda yake son duniya da wanda yake son lahira, kowa Allah yana bashi duniya. Saboda duniya Allah bai keɓe ta don imaninka ba, lahira ce aka keɓe don imaninka, amma duniya Allah ya ba da ita ga kowa ne. Shine ma'anar kullan numiddu. Wannan kullan mansubun ne ala lishtigal, bi ma'ana namuddu kullan. Kuma ya zama wannan tanwin din shi ake ce tanwin iwadun an kalima. Iwadun an kalima, alkalima da aka yi iwad a kanta anan ita ce mudafun ilaihi, bi ma'ana kullan, abin nan yara kulla wahidin numid, kulla wahid, to sai aka cire wahid din, sai aka ce kullan numiddu haula wa haula. Haula in farko yana nufin ayar farko, man kana yuridul ajila. Haula ina biyu kuma fa wa man aradal akhirah, shine haula wa haula. Min ata'i rabbika, daga kyautar Ubangijinka, min hibati rabbik, min fadli rabbik, wa min rizqi rabbik, arzikin Ubangijinka Allah yana ba kowa. Wa ma kana ata'u rabbika mahzura, ai wa ma kana rizqu rabbika mamnu'an, arzikin Allah ba abun rowa ba ne, kowa ma Allah yana bashi. Kowa ya nemi duniya da ma wanda bai nema ba ma Allah yana iya bashi. Shine ma'anar wa ma kana ata'u rabbika mahzura, ba abun hanawa ba ne, ballantana ka ce sai kun yi kokawa akai, kowa ma Allah yana iya bashi. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce dubi yanda duniyar nan take, kaga yanda Allah ya fifita wasu akan wasu. Allah ya fifita waɗansu akan arziki. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ya fifita waɗansu akan ilimi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Allah ya fifita waɗansu akan mulki. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah ya fifita waɗansu a wajen ɗaukaka da matsayi a duniya. Wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Allah ya fifita waɗansu a lafiya, waɗansu masu lafiya, waɗansu marasa lafiya. Allah ya fifita waɗansu a shekaru, waɗansu suna da shekaru, waɗansu kuma ba su da shi. Allah ya fifita waɗansu a jinsi. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Waɗansu Allah ya fifita su saboda kwakwalwarsu na fahimtar abubuwa. Wani zai ta karantawa, ya ta jakin, amma ya ci gaba da zama jack. Shikenan, haka Allah ya ga dama. Waɗansu kuma cikin sauƙi yana ɗauka sai ya haɗiye, sai ya kife, kuma wannan ɗin ya zo yana leƙawa yana fifin a nasa. Haka ne Allah ya ga dama. Shine unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce ka dubi yadda muka bambanta mutane. Kowa ya san wannan ayar a fili take, kai kanka ka san ba daidai kake da wani ba, ka san kuma wani ba daidai yake da kai ba. Ka fi wani wani abun, wani kuma ya fi ka wani abun. Haka duniyar take. Duk duniya ba wani mutumin da za a ce shi ya fi kowa komi. Ka fi wani wani abun, wani kuma ya fi ka wani abun. Wannan hikimar kawai ta ishi abun mamaki akan Allah. Wallahi ya fi mamaki, saboda wannan bibitawar ya fi wahala fa, saboda kai duka iri ɗaya kawai, a ce duk kawai samfuri ɗaya kana yi, sai a ta kamar yadda ake buga block kawai a ta sakewa duk iri ɗaya. Akwai wanda ya fi wani, wani ya fi wani ne da size da weight da waye, duka komi da komi iri ɗaya. Amma Allah da ya tashi sai ya yi kala-kalan mutane. Yanzu wannan irin a ce maka duk duniya ba wani mutum da aka sake yin wani mutumin kuma identical a kowane ɓangare suka zama iri ɗaya. Duk duniya kowa akwai bambanci. Alal akalli ko babu komi akwai a suna, akwai kuma identity, wannan shine wane, wannan shine wane daban. Amma block in ka ɗauki wannan aka fasa sai a sake ɗauko wannan shine wancan ɗin. Amma Ubangiji maɗaukakin sarki yayi ta bambanci, yayi ta bambanci. Kuma ka dubi bambanci nan bai tsaya akan identities ɗinmu ba, har akan yadda halittar jikinmu take. Abu mai sauƙi kawai ka dubi thumbprint ɗinka.
A yanzu waɗanda suke jan numfashi a duniya mutum kusan biliyan 8, amma duk duniyan nan kowa in yayi thumbprint ɗinsa, duk duniya ba mutum biyu iri ɗaya. Bala ƙadiri na ala an nusawwiya bananahu. Sannan duk duniyan nan hawayenmu kowa da irin nasa, da wani abu da yake da na'urar gane wane da wane shi ya mafi dukka ma sama da thumbprint. Kowa a duniyan nan hawayensa da za a ɗauka a sake sawa a na wane, ba fa wani batun gwada jini ko na ba, hawaye kaɗai duk duniya kowa da irin nasa. Wannan kaɗai bai ishe ka abin mamaki ba akan Allah. Allah ya ce duba ka ga yadda muka bambanta su. Shi yasa kafirai da suke cewa wai yanzu idan mun mutu haka Allah zai sake dawo da mu, ba zai masa wahala ba, ba zai riƙa kwakwaba ya kawo baki ya mai da shi fari, ya kawo dan waye ya fitar da shi kaza su kwabe, ko wani ma in ya tafi a manta da shi. Allah ya ce bala, ka ce musu ba haka ba ne, ƙadiri na za mu iya ala an nusawwiya bananahu, har tsagin yatsan nan ma za mu dawo da shi yanda da yake, ba za a yi kuskure ba. Wannan layi layin da aka yi a cikin hannunka in ka duba, ba fa thumbprint din ba, layi layi nan duk duniya za ga kowa da irin nasa. Allah ya ce wannan layin ma Allah ba zai manta da shi ba, ballantana ya manta yaya kai kake. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Sai Allah ce walal akhiratu akbaru darajat. Wannan bambancin fifiko na tsakanin mutane da kake gani a nan duniya ba komai ba ne, sai an je lahira zaka ga fifiko. Walal akhiratu akbaru darajat. Allah ya ce sai an je lahira shine zaka ga inda fifiko yafi yawa. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Sai an je lahira ne zaka gane bambancin fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Sai an je lahira an aka ce wamtazul yawma, arabu arabu, shine za ka gane ashe akwai bambanci. Ku ku ware matsiyata ku koma gefe, mutanen arziki ku koma gefe. A ce haula ilil janna, ku ku je aljanna, haula ilin nar, ku ku je wuta. Kaga ana wasiqal ladina taqaw, ana wasiqal ladina kafaru. Nan ne zaka gane akwai bambanci ashe. Nan duniya duk bambancin akan kuɗi, bambanci akan mulki, bambanci akan yare, wannan duk ba bambanci ba ne. Bambanci na gaskiya yana lahira. An gaya maka na duniya don ya nuna maka izina akan a nan duniya yadda kake son ɗaukaka ba dole ka samu ba, amma dole za ka iya samun ɗaukakan lahira in ka nema. Duk wanda yake son ɗaukakan lahira idan ya nema Allah zai bashi, amma ba duk mai son ɗaukakan duniya ne in ya nema yake samu ba. Ba a taɓa samun wanda ya nemi ɗaukakan lahira da gaske kuma Allah ya hana shi ba. Shi yasa Allah ya ce wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana, sai an ba su. Amma na duniya sai aka ce man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha, sai aka ce me ma na sha'u, sai mun so mu bashi, liman nuridu, sai wannan muka ga dama, thumma ja'al, a'a, ana ta sa masa wato ana ta sa masa hurdles, ba dole ba ne. Amma na lahira kawai sai aka ce ka samu. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min, in dai ka cika waɗannan fa ulaika kana, har an tabbatar kawai sa'yuhum mashkura, kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. Allah ce kyautar duniya yana ba kowa, amma ka dubi yanda Allah ya bambanta mutane a nan duniya, ya ce bambancin lahira yafi. Wal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Kamar yadda bambanci na layin aljanna yake a ɓangaren aljanna, haka kuma bambanci na matakan cikin wuta yake. A cikin wuta darakat, a aljanna kuma fa darajat. Walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Kuma lahira ita ce wadda tafi girman nuna fifiko da matsayi. Za ka ga masu falala, za ka ga kuma masu ƙasƙanci. Wa tarahum yu'raduna alaiha khashi'ina min adh-dhul. Allah ya ce kafiran nan zaka gansu a ranar kiyama in aka zo aka gurfanar da su a gaban wuta, za a zo da su duk a sa su yi kneel down. Shine wa tara kullu ummatin Jafiya. Shine wato Allah ya ce za mu gabatar da su haula jahannama jithiya, a gurfane za su zo su yi kneel down kafin a jefa su a ciki fa kenan. Sannan sai a ɗaɗɗaure hannayensu ta baya. Shine Allah ya ce yanzuruna min tarfin khafi, suna ɗan satar gani, suna ba sa so su ɗaga kansu don kar mutum yana ɗaga sai a ce kai zo nan, sai yana jin tsoro, sai dai mutum ya ɗan kyafta ido, shine tarfin khafi, sai ɗan yi kyaf, sai ɗan leƙa saboda yana jin tsoron kar a cafke shi, amma kuma yana jin tsoron ya ɗaga kai, shine min zul, a kaskance.
Wannan shine darajojin da zaka gani a lahira. Allah ka tsare mu da kaskancin lahira. Waɗannan ayoyi suna da darussa da yawa. Galibin darussan nan akan gane haƙiƙanin rayuwar duniya ne da kuma gane haƙiƙanin lahira. Mu nutsu mu fahimce su. Wahba Zuhaili, Allah ya masa rahama, ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen istinbaɗin waɗansu fa'idoji daga cikin wannan aya. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce man kana yuridul ajila da kuma man aradal akhira, ya nuna cewa wannan duniyar kashi biyu ne, ba na uku. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Ba wani mutum kashi na uku. Mutumin da yake neman duniya kadai da mutumin da yake neman lahira kawai. Amma mutum ya ce wai shi yana neman, shi ya haɗa duka biyu ne, to ɗaya zai ja ɗaya. Akan wajen hammi da ƙasdi, to lahira kaɗai ake nufata, ba wai ƙoƙarin sana'a ake magana ba. Ko da kana sana'a, wannan neman mai duniya ko, amma manufarka a rai duniyar ita ce manufarka. Ta idan duniyar ita ce manufarka, to in baka samu ba za ka ji haushin wanda ya hana ka. Wa ya hana ka? Amma wanda lahira ce manufarsa, don Allah bai bashi ba, yana da imani da kaddara cewa khairuhu wa sharruhu ya yarda Allah ne, don haka zai iya haƙuri. Duk wanda idan ya nemi duniya, idan bai samu ba, zai samu addajar, zai samu abin nan menene hayaniya da rashin haƙuri da wane ne, ta wannan zai zama ba mumini ba. Don mumini kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an bashi zai gode, idan an hana shi zai haƙura, don Allah bai maka alkawarin dole in ka nema zai baka ba. To sai zama asalin ultimate goal ɗin mumini shine ina? Lahira. Ba wai ayar tana nufi kar ka nemi duniya wajen sana'a da kasuwanci da kuma gwagwarmayar neman duniya ba, a'a, ka nema, amma manufarka a zuci, a ultimate goal ɗinka shine ina? Lahira. Kun fahimta? Allah yana magana akan ultimate goal. Ultimate goal ɗin wani shine duniyar kaɗai, ultimate goal ɗin wani ita ce lahira kaɗai. To amma a cikin neman lahirarka ba zai hana ka ka samu duniya ba, don Allah ce kullum numiddu, mai neman lahira ma Allah na iya bashi duniya. Amma wanda yake neman duniya zalla, shi kuma Allah ba zai bashi lahira ba. Wanda duk ya nemi lahira zai samu riba nawa? Biyu. Domin yana ɗaya daga cikin neman lahira shine wala tansa nasibaka minad duniya, ka je ka yi sana'a, shi ma neman lahira ne ai. Amma a zuciyarka in kana neman duniya, kana neman ta ne akan ita ce ultimate goal ɗinka. Ina fata ku fahimci wannan da dikka sosai. Man kana yuridu al'ajila, duk wanda ya kasance yana sha'awar, yana kwaɗayin, yana shauƙin da himmatuwa, hirsuhu, tsananin kwaɗayin mutum akan duniya kaɗai, to irin waɗannan su ne wanda Allah ya ce bai da rabo ko kaɗan a lahira. Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya, wannan me zai faru da shi? Wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wannan bai da rabo a lahira kwata-kwata, saboda idan ya tashi nema duniya kaɗai yake nema. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Da yawa lahira ya mata guda biyu, ya ce wa fil akhirati hasanatan da kuma wa qina azaban nar, ya nuna cewa ultimate goal ɗinsa ina ne? Lahira. Duniya kuma sai ya ce ya roƙi abu ɗaya, shine atina fid dunya hasanatan. Wannan ya nuna ko da mutum yana roƙon a bashi duniya, ba shi yake nufin wai ultimate goal ɗinsa duniya ba, amma roƙonsa akan lahira ya fi masa muhimmanci, saboda ko da bai samu duniya ba ya san ba zai asara ba. Rashin lahira shine asara. Ana fahimtar wannan da kyau? Man kana yuridu al'ajilata, duk wanda ya kasance yana nufin lahira, yana nufin duniya. An kira duniya da al'ajila saboda ita rayuwa ce da yanzu za ta tafi. An kira lahira kuma da cewa Lahira, so da shine na ƙarshe, domin an je can ba za a sake dawowa ba, kuma ba za a je wata ba bayanta. Amma nan ajila yanzu za ta ƙare. Wannan rayuwar tana da ruɗi mai yawa a cikinta. Yanzu wani baya tunanin mutuwa da ƙarewan wannan rayuwar, saboda yadda ɗan adam ya kasa gane haƙiƙanin duniya kuma yana cikinta. Yanzu duniya ta yi shekara nawa? Ku yi ƙiyasi mana a kimiyyance. Ha? Sun ce ta yi biliyan 5, suka ce barta ta yi haka. A cikinsu duka waɗanda suka yi tun da aka fara ta yi shekara biliyan 5, akwai wanda aka bashi biliyan 1, akwai wanda aka kasa biliyan ɗin kashi 1000 aka bashi ɗaya shine miliyan. Akwai? Babu. To idan duniyar ba ta zama ana ba mutane irin haka ba, iya abin da ake baka a irin mutanen yanzu shine sittuna au saba'una. Kana wuce iya gejinka na sittuna au saba'una, ka gama cin rabonka. Likita ma zai ja maka kunne ce kar ka sake cin kaza mai daɗi, ka riƙa cin mara daɗi in kana so ka rayu. Kuma dole ka haka kana ji kana gani, in kuma kai turin kai ka ci ma za ka ji baya maka daɗi kai. Kana ji kana ganin nama, wala ka za ka haƙura. Kana ji kana gani masu ci suna ci, sai dai ka saya musu su ci. Amma kai kam in kuma ka ce za ka yi ta ci, to in ka ci sai dai kuma ka kwana, ba za ka kwana kuma kana bacci ko ka kwana kana jin daɗi ba. Duk abin duniya sai zama kai baya baka sha'awa. To ashe asali ajila ce. Don haka shekarun jin daɗin a ciki nawa ne? In ka cire shekarun yaranta wanda mutum baya ƙirga su ma a cikin prime, wato lokacin da ya zama mutum, yana cire shekara 15 ɗin farko, shi ma bai san me ya a ciki ba. In ka ɗauka daga shekara 15 ɗinka zuwa shekara nawa ne mutum yake more rayuwarsa, yana morewa ana shanawa? Zuwa nawa? Zuwa nawa? Arba'a. Ku ƙara da Allah, saboda mu mu shiga ciki. Ka ce zuwa shekara 60 ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Zuwa shekara, ya ce galibin al'ummarsa shekara 60 za su yi sai 70. To a ce zuwa shekara 60, daga nan cikin shekara 60 ɗin nan ko kana da rai kullum kana tsoron mutuwa. Daga kullum gudun da kake a mota kai da kanka za ka rage. Duk abin da kake yi za ka canja. Suturar ka ba za ta canza, yanzu ka koma simple life. Saboda yanzu ne ka fara gane hakikanin rayuwar. To yanzu don Allah a cikin shekara 60 an cire 15 an zubar. A cikin sauran 45 ɗin kuma ka samu a cikin an ce ka riƙa baccin awa 8, a cikin awa 24 ka cire 1 over 3 duk kana bacci. Sauran wanda kai kana farke, sauran maka 2 over 3 ɗin shekara 45. Nawa ne shekarun? A cikin waɗannan shekarun kuma yaushe ne wanda kake cikin morewa, kake cikin farin ciki? An cire shekarun baƙin ciki, an cire shekarun wahala, an cire, sai ka ga lokacin da zaka ji daɗin. Shi yasa Allah ya ce al'ajila, a gaggauce take za ta tafi. Shi yasa Allah ya ce kalla bal tuhibbuna al'ajila wa tadharuna al-akhirah. Fa'ida ta gaba ita ce Allah ya ce ya raba su a aya biyu: man kana yuridu al'ajila wa man arada al-akhirah. Ashe kamar yadda muka ce ba za ka iya haɗawa biyu ba, saboda in ka nufi ɗaya to dole kana barin ɗaya. Ɗaya a nan take tana kusa, ɗaya kuma tana nesa. Yanzu wanda zai je nesa yana yin nesa ne daga kusa, haka ne? Wanda kuma zai bar nesa yana yiwo kusa ne daga nesa. Don haka yayin yadda kake zuwa wurin duniya ka bar lahira ne, yayin yadda kake zuwa wurin lahira kuma ka bar ina? Ka bar duniya. Shi yasa ba za ka taɓa iya haɗa duka biyu kuma ka ci ba, baka isa ba. Sai dai ka ci duniya ko ka ci lahira. Amma idan ka ci lahira, to ayar sai ta ce idan lahira shine asalin manufarka, to Allah zai baka ribar kafa ta duniyar kuma. Kana gudu kana tafiya zaka je wurin lahira, to ita duniya za ta rinka binka ita da kanta. Amma kana gudu kana barin lahira zaka zo duniya, to ita ba za ta biyo ka ba. Shi yasa Allah ya ce duk wanda duniya kaɗai yake so, to ja'alna lahu jahannama, shine malahum fil akhirati min khalaq. Na fata kuna fahimtar wannan. Wato waɗannan ayoyi suna nuna maka cewa duniya tana da arha, lahira ce take da tsada. Ku lura da kyau. Man kana yuridu, wanda yake nufin duniya, Allah bai ce sai ya mata aiki ba. Al'ajilata ajjalna, sai mu iya bashi. Amma da ya zo lahira sai ce wa man arada al-akhirata wa sa'a, shi sai kai aiki. Wanne ne fi wahala? Lahira ta fi wahala. Duniya a banza ake iya samunta wallahi. Duniya ba a banza kana iya samunta, amma ba wanda zai samu lahira a banza. Ko kun taɓa jin labari wanda ya samu lahira kyauta haka kawai, bai yi aikin komi ba, ba imani, ba aiki na gari, ba komi, sai aka je lahira sai Allah ya ce to a ga bonus kai ma ka ɗauka. Amma ana samun bonus a duniya? Ana samu ƙwarai, ana samu ƙwarai. Yau ma wani ya mutu kuma ya bar bonus ɗin kuɗi biliyan, kuma wanda zai ci kuɗi biliyan ɗin yana cikin ciki yau watansa 5 kaɗai, sauran masa wata 4 kafin ya shigo duniyar. Kafin ya shigo duniyar biliyan ɗin nan za ta ƙara riba, tana ta taruwa masa, shi bai ma zo duniyar ba, kuɗin yana jiransa. Wannan akwai bonus ɗin da ya fi wannan? Duk wanda ya mutu ya bar mace da ciki, kuɗin na waye? Na ɗan ne. Wannan yaron idan shi kaɗai ne zai hana duk ɗan uwansa ba za su ci ko kobo ba, haka za su jira suna Allah Allah kar a haifi yaron nan saboda su ci kuɗin, kuma wallahi sai an haife shi. Ashe ana iya samun duniya a banza. Sana a duniya ana tsuntuwa ko ba a yi? Duk wanda ya tsuntuwa sai ya ci giya sai ba a samu mai shi ba, kuɗin ya zama nawa? A lahira ana tsuntuwa? Ba a tsuntuwa. Sana a duniya ana raba kyauta haka kawai. In addu'a ka ta yi addu'a sosai, wallahi sai wani ya kira ka kawai sai ce turo account number, sai ka ga dil dil. Ana haka ko ba haka? A lahira ana wannan? Ba a yi. Sannan a duniya ana iya samun ta hanyar ka je ka shiga takara haka kawai sai a zaɓe ka kuma ka ci. A lahira ana shiga takara? Kuma sai a ce ka ci shikenan, sai a yi declaring ɗinka winner. Sannan a duniya ana iya cuwa-cuwa. Kuɗinka yana iya sama maka wani kuɗin. A lahira akwai abin da zai iya saya maka ita? Shi yasa ya ce wa man arada al-akhirata wa sa'a, sai kai aiki. Jama'a mu tsaya mu nemi lahira, wallahi ita ce gaskiya. Wa innal akhirata lahiyal hayawan, wa inna daral akhirata lahiyal hayawan, wa lahiyal hayatul haqiqiyya, ita ce rayuwa ta tabbas. Wannan duniyar ba tabbas bace. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha, sai wanda ya mata aiki irin aikinta. Malamai suka ce aikinta, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud da waɗansu magabata suke cewa, babu wani aiki da zai zama karɓaɓɓe, babu wani mutum da yake zuwa lahira sai da imani ya ci riba. Ba wanda zai je da imani zalla sai ya haɗa tare da aiki, don innal ladina amanu ne da kuma me wa amilu salihat. Ba wanda zai je da imani da aiki sai ya haɗa da ikhlasi. Idan bai yi saboda Allah ba, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Sannan ba wanda zai je da aiki da imani da kuma ikhlasi sai yayi bi muwafaqati sunna, shine wasa alaha sa'a, sai yayi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi. Sai ka hada abubuwa guda huɗu: ga imani, ga aiki, ga yi saboda Allah, ga yi kuma daidai da muwafaqar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wasa alaha, duk wanda ka gan shi a aljanna aiki ne ya kai shi. Shi yasa Allah ya ce wasa alaha sa'ayaha. Wannan ya nuna cewa duk wanda yake yaudarar kansa wai yana jira su wani za su ɗebe su su kai su. Yanzu a nan duniya ma ba su ɗebe ka ba. Wani kuma fa yana ganin wani malami fa wanda shi yake tura masa sadaka fa a nan duniya, yana jiransa fa shi zai bashi, ya biya masa umra, ya biya masa wace ce, ya saya masa riga da wando, kuma yana jira wai shi zai cece shi. Ya cece ka a duniya mana. An samu 'yan damfara a kowane ɓangare, sai a samu wanda zai damfare ka akan lahira ma. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha, kai aiki kawai in kana so ka samu lahira. Wallahi duk wanda ya dogara da wani zai je lahira ya je ya fahimci cewa yayi asarar banza. Ba a dogara da kowa, ka dogara ga Allah kawai kai aikin lahira. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min, sai kana da imani. Wanda ya zama raddi ne akan waɗanda suke gani akwai wani ma da zai iya shiga aljanna in ba musulmi ba. Akwai waɗansu masu tosassun ƙwaƙwalwa waɗanda suka kasa gane irin wannan ayar, suke gani lahira in an je ta mai rabo ce.
Yawwa, in ka gara ma musulmi, ka gara ma kirista, ka gara ma bayahude, ka gara kai dai ka je ka zama kana da kirki kawai. To me kirkin? Kawai man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha wa huwa mu'min. Kawai ka je da imani. In ba da imani ka je ba, ba wanda zai shiga aljanna sai yana da imani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu. Ku sani ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Haka duk wanda ba mumini ba ba zai shiga aljanna ba. Wa sa'alaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Waɗannan aikinsu ya zama abun godewa. Abun godewa a wurin Allah. Allah maɗaukakin sarki yana da yawan godiya, shi yasa in Allah ya zo zai baka fiye da abin da kai. Sannan abun godewa, abun yabawa a wurin mutane. Ita duniya Allah ya ce duk wanda ya ƙwallafa rai a kanta to zai shiga jahannama maluma mazmuman makhdula, abin zargi. Ibn Uthaymeen anan ya ce abin zargi a wurin mutane, saboda duniya lokacin da kake neman ta kuna takara da wani ne. Ba wanda zai nemi duniya face sai wani ya zarge shi, sai ya yi bakin jini a wurin wani. Saboda duk abin da kake so a duniya akwai wani shi ma yana so, sai ku haɗu ku yi takara. Amma duk abin da kake so na lahira ba abin takara da wani bane. Yanzu ka zo kana sallah sai wani ya jawo shi ya ce ka wannan zai rage ladan nan, za mu je yanzu Allah ta ina zai samu inda zai bannawa. Amma in ka zo kana kasuwanci, duk abin da zaka sayar wani da yana sayarwa, don haka kana so ka shiga gabansa ne sai ya yi gaba da kai. Duk mulkin da zaka nema wani ma yana so. Duk ilimin da zaka yi sai wani ya ji cewa kana so ka abin nan, kana so ka rufe nasa matsayin ne, dole sai ka samu mai hasada da kai. Amma abin lahira shine wanda ba wanda zai zarge ka. In ka tashi ibadar ka taka ce. Ina fata shi yasa Allah ya ce mashkura, murin mutane za su gode maka, Allah ma ya gode maka. Amma akan duniya fa mazmuman makhzulan, dole sai an zarge ka, Allah ma ya zarge ka, mutane bayin Allah su ma su zarge ka. Akwai sauran karatu sai Allah ya kai mu gobe. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.